Mun fito saboda mu nuna cewa a rana ta 9 watan Fabrairu shekara 1990 mun fito, etudiant sun fito saboda su nuna rashin jin daɗin su game da yadda harkoki suke wakana a cikin jami'a Abdou Moumouni. Wannan fitowa kuma don su nuna cewa a cikin ƙasa ya kamata a samu liberté, a cikin ƙasa ya kamata talakawa su ji daɗi, a cikin ƙasa ya kamata a samu abin da ake cewa democracy. Wannan fitowar da suka yi ba su samu masu iko ba waɗanda suka gane abin da manufarsu, sai ya zamanto aka yi abin da bai kamata ba, abin a sha ya afku har aka kashe wa'ansu cikin ɗalibai, mutum uku suka rasa rayukansu a wannan rana da ɗalibai na jami'ar Abdou Moumouni suka fito. Kenan duk lokacin da wannan rana ta kewayo, mu ɗalibai na jami'ar Abdou Moumouni da ɗalibai duka na ƙasar Nijar muna fitowa saboda mu tunatar da ƙasa da cewa a wannan rana ga abin da ya afku, kuma har zaman ga da ake ba a samu aka yi shari'a ta gaskiya wadda za ta sa ya zamanto wa'annan an san waye kisa, waye sa aka yi kisa, ya abu ya afku. Mu yi kira ga masu iko da su nurar cewa wannan abokan namu da suka rasa rayukansu a wannan lokaci sun rasa rayukansu saboda ƙasa, talakawa su ji daɗi ta kan hanyar demokrasi. Kenan wannan demokrasi da suka nema ya kamata a gyara ta, in bata da lahiya ya kamata a sanya wani irin magani ne za a yi mata saboda 'yan ƙasa duka baki ɗaya su san da cewa a wannan lokaci na rana 9 ta watan Fabrairu abin da ya afku ya sa ƙasar Nijar duka ta canza, ya sa ƙasar Nijar ta samu canjin yanayi game da hanya ta siyasa. A wani lokaci ɗalibai in suna so masu fito, in suna son su yi wani abu ba yiwuwa saboda kowa ana cikin mulki na tsanani, kowa na tsoron fitowa. Kenan wannan sacrifice da aka samu shi yasa yau ƙasar mu ta samu abin da ake cewa democracy.